Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wacce Ka Zo. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki domin yin fashin baki akan al'amuran da ke kai suna komowa, musamman ma a wannan gabar da muke cikin turka-turka ta sha'anin lamuran siyasa, la'akari da canjin shekar da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya yi daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Har wa yau dai ana nan ana ta wannan turka-turkar, kusan a ce yanzu kallo ya koma Abuja. Yau ɗin nan mun ga masu ruwa da tsaki tare da shi gwamna ana ta kai komo hedikwatar jam'iyya ta ƙasa da gidan shi tsohon gwamna jiya, Sanata Ahmad Yarima, ana ta ƙoƙarin ganin yadda za a ɗinke wannan tafiyar ta zama ɗai da kuma yunƙurin ganin yadda za a saita wannan al'amarin domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma mun yi la'akari da cewa har yanzu kamar akwai jan daga tsakanin 'yan ɓangaren tsohuwar APC ƙarshen jagorancin Abdulaziz Yari da aka taras da kuma su 'yan ɓangaren gwamna Matawalle da tawagar sa waɗanda suka shigo jam'iyyar PDP. Wannan abun dai masu bibiyar sha'anin lamuran siyasa a jihar Zamfara sun daɗe da yin wannan hasashe cewa wannan abun, kamar yadda wasu suke hasashe da turanci suna cewa it's not a marriage of convenience, wato aure ne wanda akwai yiwuwar zaman ba zai yiwu ba, domin tun daga farko su 'yan jam'iyyar APC sun zargi cewa gwamna ya musu shiga kutse cikin jam'iyya. Su kuma 'yan waɗanda suka canza sheka da gwamna suna ganin cewa ita fa jam'iyya ba kamfanin kowa ba ce, don haka kana iya shigo ta duk lokacin da haka so kuma ta kowace hanya, kuma bai kamata a kira ta shiga kutse ba. To wannan dai dama ita ce turka-turka ta siyasa, kuma siyasa ta gaji haka. Amma ko da yaushe muna kawo waɗanda abun ya shafa kai tsaye domin su yi fashin baki da kuma wayar da kan al'umma akan wasu matakai da ake ɗauka domin jama'a su fahimci inda aka dosa da kuma inda za a isa. A yau muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin sakataren ƙungiyar na ta Matawalle Project, wato Honorable Suraju Usman Haske, jigo ne a jam'iyyar APC, domin tare da shi aka juya aka shiga wannan jam'iyyar tare da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ta bibiyar waɗannan al'amuran tare da amfani da damar da suke da ita domin ilmantar da al'umma akan inda ake da kuma inda aka dosa. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin.
Assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga kai tsaye cikin shirin. A barista, jam'iyyar PDP na yunkurin, kusan in ce jam'iyyar PDP, ko kuma ya kake kallon makomar canjin shekar gwamna Bello Matawalle, musamman la'akari da tirka-tirkar da ake ciki har yanzu? Har yanzu gwamna ya canza sheka tsawon sati guda, amma abubuwan nan fa sun kasa daidaituwa. Duk wanda ke bibiya al'amari jihar Zamfara ya san da cewa wankan nan na mai daraja gwamna ya zo da lum'a, domin 'yan jam'iyyar PDP sun kyankyashe APC da ya taras, sun kyankyashe kafafu ba su yadda ba. Kuma gwamna yana nan shi ma ya ja tashi tawaga da daga, yana nan ya riƙe ta duro cewa ya shigo kuma ya anshi jam'iyya. So ya kake ganin makomar wannan haɗaka?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dokta, kamar yadda kai magana, mai girma Matawallen Maradun ya shigo jam'iyyar APC kuma an anshe shi hannu biyu. Saboda ban taba ganin wani gwamna da ya wanka aka samu tarin yawan gwamnonin da suka zo don su yi blessing shigowa ta ba. Ban ga wani taro da aka taɓa yi jihar Zamfara ba wanda aka tara mutane domin suna shauƙin da kuma goyon bayan shugaba ga komawa da ya zuwa jam'iyyar APC. Saboda haka shigowar da ya yi ta ne bisa ga abin da aka ce masalamun salamun, idkhuluha bi salam.
Ya shigo ta cikin aminci.
Kuma ya shigo ta cikin amincin Allah. Wannan abun irin tariyar da an kai mai shi ya nuna cewa cikin amincin Allah ya shige ta. Sannan ka sani, success comes after tears. Don't expect ka ga abu kawai so easy like that. To da ma mutum bai samu kalubalen ba, da ana gane yana da muhimmanci. Ai muhimmanci ne da sanin cewa duk abun da ya tunkara ya gama da shi. Shi yasa suka ƙoƙarin su kawo wasu matsaloli wanda yake akwai waɗanda dama suna da matsalolin, suna can kwance suna bida ina za su samu su baje haja, sai sun ga dama ta samu. Yanzu misali, in baka misali, tsohon sanata Kabiru Marafa ya je cikin wani program nashi yana cewa ma yana ganin ma Mai Mala Buni bai kamata ya zama Bai kamata ya zama national chairman ba da yake acting.
Ya ce zai mamaka shi kotu.
Ya ce zai kai shi kotu. Kaga dama duk wa'in ga abubuwa sare-sare hauka zu da miyau ta riga ta ɓace mai.
Subhanallah.
Mutanen gane da suka kira shi yana zanne Ya rasa inda zai taya, ya yi hulɗa da Matawalle ya ɓata, Matawalle ya ƙwace yara ne. Ya ɓaci Abdulaziz, Abdulaziz bai hurka da shi, tsohon gwamna Abdulaziz Yari bai da kowa. Sai su Mai Mala suka ce to ga Zamfara a zo a haɗa kai. Da gudu ya tahi. In an sami tin kamin kowa ya zo shi ke fara zuwa. Saboda yana son a shirya don bai da kowa. Da ya samu ya ga Abdulaziz ya ɗauke shi ma shi ne kamata a ce marriage of necessity wannan shirin da an kai musu. Da ya laƙe ya ga ya samu base, to yanzu shi ne ya kaso yadda he still have relevance wanda bai da relevance.
Yanzu
Yau in ka aza akwatin Ali MC ka aza na Kabiru Marafa, wallahi Ali MC na ka sai kamin sallah azhar.
Sanata fa yi.
Sanatan banza, tunda da ya sanatan mi yayi?
Honorable.
Tun da ya sauka sanata ya dawo Gusau, ya dawo Zamfara. Ai ba magana banza irin maganar su ta da suke can Kaduna. Ya zo Gusau a yi siyasa.
To amma hujjar da suka bai zaka ji suna barin Gusau ne don kada a ce sun haddasa tashina tashina.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, tashin hankalin da ka faruwa da suna zama Gusau da babu shi.
Da babu shi?
Wallahi da babu shi.
To me zai faru?
Saboda kowa zai san da cewa ba su tsere ba, kowa zai tsaya cikin natsuwa, oke shugabannin ma ga sunan. In ka ce ina ka yana gida, saboda hakan ga kai ma talaka sai ka ji sauƙi, wanda ya sanatan ka yana nan shi ma bai te ko ina ba. Duk ina so Hassan da siya ba nan suka tare suna zanne bar suka bar sanatocin. Ina duk wanda ya gwamna Mina sun koma Mina suna zanne garin su. To kai da sanatan banzaran ka sanata ka zo ka ce wai kai ka koma wai don tashi hankali, wallahi tallahi babu wani tashi hankali illa su dawo gida a taimaki jama'a in har da gaske suka yi. Amma ina gaya ma Kabiru Marafa tashi ta ƙare. Kotu da yake ci siyasance, kotu da yake cewa zai je ya kai Mai Mala ko ya kai Matawalle da ya koma da mandate, bai ma fahimci abin da doka ta ce ba.
Siyasance. Ya ce yana da shari'u guda biyar da shari'a.
Ya ce wai ya za a yi wanda ya mutu a ce ya haihu? To in APC ta mutu ya za a aka jayayya a kanta yanzu?
Gaskiya.
Ai tana raye. Abinda an ka ce zaɓe na 2011 ba za ta yi producing ko ban ƙari, amma wanda adda zaɓe ne to shigo ya zo da abi ne yana da haƙƙin ya zanna.
Kuma ya da kamfen gwamnati ta zama ta APC.
In yayi da kamfin zai zo da mandate ɗin shi ta APC. Sai ga shi ai baƙin cikin da ya kai ya zudda wancan ruwan bai sha ba, bai bari wani ya sha ba. To kuma yana baƙin cikin yanzu wata dama ta sake dawowa, to ita ma ya ɓara, to wallahi gaba ta ɓarwa. Wallahi ba ɓaran ma Matawalle gwamnati Allah bai bari, dan gwamnatin Matawalle gwamnatin Allah ce.
To.
Ga dukkan alamu kuna yunƙurin ƙwace jam'iyyar APC a hannun tsohon gwamna mai daraja Abdulaziz Yari. Kuna ganin hakan zai haifar wa siyasa ɗa mai ido?
Ai wanga ɗa mai ido in ma ban da wani abu da sai in ce ta mai ido uku da kunnuwa.
Har da mai kunnuwa kenan.
Saboda ai ba ƙoƙarin ƙwacewa ba ne. Duk lokacin da aka ce za a bi due process, kowane irin abu yana da rules of engagement. Akwai ƙa'idodin da ake yin shi. Abdulaziz Yari tsohon gwamna ya yi hira BBC ya ce duk jihar da adda gwamna shi a shugaban jam'iyya. Ya ce in kuma aka samu akasi babu gwamna a can baya tsohon gwamna wanda ya sauka shi a shugaban jam'iyya.
A can baya ko?
To yanzu in ban da dai rashin son gaskiya, Matawalle ya zo shi a gwamna. To ana cewa kuma ba shi a shugaban jam'iyya ba. Sai kan ga wannan ba ƙoƙarin an shi jam'iyya ba ne. Sannan duk lokacin da an ka samu irin wagga matsala, aka samu da kamfin, aka samu alkhairi ya zo, to za a ce to a tsaya. Ai mun ga misali Matawalle ya saukar da kwamishinoni, ya saukar da special advisors. To wannan duk yayi ne saboda in an ka taho sai a haɗa kowa ya samu nashi haƙƙi ya sa cikin gwamnati don a yi tafiya tare.
Kuma duk yayi ne da yunƙurin a samu daidaito.
Saboda hakan ga baka tsammanin kai kuma jam'iyya da a can kasa wakilanka ka ce su kuma in can ba za su yi ba. Ai in ga adalci, shi tsohon gwamna shi zai ce wato daga yau an sauke duk, kamin Mai Mala ya magana ya ce to mu ma mun saukar da duk mukaman jam'iyya tun daga mataki nawa da har na jiha. Ku da kun ka shigo ku kawo naku, mu kuma mu kawo namu, sai a yi cimma yarjejeniyar abin da za a bayar da mukaman da za a bayar sai a yi. Amma wannan ya nuna Matawalle ba ƙarfi ya kaso nuna ba, tunda shi abin da haƙƙi ne na gehen gwamnati ya saukar.
To in ka saurari abin da jayayyar da suke in raidin ga magana ta cewa abin da Mai Mala ya zo bai da hurumi na shi a matsayin shugaban jam'iyya tun da ba a JNEC ko NWC ba. Aka yadda cewa a sauke shugabancin jam'iyya na riko na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Don haka wata balulluɓa ce suka yi don ɗai su ci zarafin Abdulaziz Yari.
A ba batun cin zarafi. Ai in ka ga abin da ba za ka gane ba cin zarafi, sai da suka yadda zango a Kaduna suka tattauna da Abdulaziz Yari Abubakar.
Ƙwarai. Amma sun ce ba a tattauna sauke jam'iyya ba.
A'a, shin duk wanda ya sauka gidanka dai mu kai ka tabbata ba a yi wannan magana ba? Mu mun san an yi ta.
A ba tabbata.
Ko ana hanya da Gamma House zuwa wurin taro sai da an kai wannan maganar.
Ta magana sauke shugabanci.
Ta magana sauke shugabanci da kuma ba miƙa ma Matawalle ragamar jagorancin jam'iyya. Saka duk wanda ya ce ma bai haka ba, son zuciya ne. Saboda haka ai sun Mai Mala sun mutunta Abdulaziz, ba su da ne su tozarta shi, suna girmama Abdulaziz Yari saboda jagorancin da ya na shugaban jam'iyyar, shugaban gwamnoni na Najeriya. Ya yi jagoranci wanda yake har ya kare ba a taɓa samun break ba, ko wani ya zo ya ce yana son mukamin nan. So wanda yake in ba su respect din shi, haka ba za ta faru ba. Sannan kuma da suka zo sun sauke Zango a gidan shi, sannan suka zo tare da shi har Gusau. To in akwai son cin zarafi ba za su yi haka ba, amma sun yi abu ne wanda shi a daidai.
To don haka kai kana ganin ba magana ƙwace jam'iyya ba ce?
A ba Magana ƙwace, bin ka'ida ne.
To amma yanzu ka saurari Ka saurari furucin shi bayan sun gama taro a Sakashim House da gwamnan Nasiru El Rufai, wanda ya ce ba su yadda da wannan matakin da Mai Mala ya ɗauka don bai da hurumi, kuma za su ci gaba da mu'amala da shugabancin Lawal M Liman Gabdon Kaura har sai lokacin da aka yi taro kuma aka yi zaɓi sababbin shugabanni.
Ba kwacewa.
Kabiru Marafa a wurin ma ya ƙara da cewa abinda Mai Mala ya zo ya yi ko ga maganar banza ba ta kai ba a Zamfara.
Shi yasa ni baka misali ɗazu ni ce maganar Mai Mala ta yi ƙarfin maganar banza, saboda national chairman ne kuma gwamna ne, acting national chairman na jam'iyyar APC. Kuma ka sani APC, minista na tsaro, minista na shari'a dan jam'iyyar APC ne. Akwai lauyoyi waɗanda sun daɗe da ƙware aiki, sun san abin da suka yi. Duk ba za su yadda gwamnati gaba ɗaya, ruling party, ta yi abin da ya saba ma doka ba. Da ya saba ma doka tun wannan lokacin da an yi drawing attention nasu ko da ka je wasu kotu na zaman shi acting chairman. Sannan lokacin da ya kira su Abdulaziz Yari da sauran stakeholders na APC na Zamfara, aka kira Kabiru Marafa an ka shirya, don me bai ce magana banza ce ba? Saboda lokaci yana biɗar ceto, ta ɓace mai yana biɗa ina zai daha. Amma yanzu tun da ya samu madawa, an dahe mai kan maciji yana wasa da bindi. To shi yasa aka kiran magana irin su Mai Mala Bunu magana banza. To magana su mun tabbata ba magana banza ba ce. Sannan da magana banza ce da ta walwale yanzu.
Don haka ta tsaye.
A ta zannu ai wannan magana haka take kamar da kasan.
To,
Sannan ina so in ƙara faɗa maka, Mai Mala shi a matsayin shi na acting national chairman yana da damar ya soke wannan shugabancin na jihar Zamfara.
Na riƙon
A ƙwarai da gaske, ai doka ta bashi wannan damar. Ai kundin tsarin mulki na APC ya bashi wannan cikakken damar, saboda ai duk lokacin da ai an dawo back to status quo, an dawo baya ne, wani abu ya dawo ya shigo wanda dole a ɗauki wanga matakin. Kuma duk inda wani an ka samu shiga wani gwamna wata jam'iyya, to dole sai an soke, a tsaya a sake gamewa.
Honorable, kana jin alfaharin da 'ya'yan jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz ke ta yi bayan wannan abu ya faru, cewa idan ana iya jam'iyyar APC babu su ga wurin? Kuma ya kamata ku sani, ku da kun ka shigo jihar Zamfara ta wuce magana shi Abdulaziz kashin kai na jam'iyya ne, haka suke yi kirari. Ko in ku akwai mai APC babu shi a Zamfara kuma ta yi nasara, to suna jira.
Ai ka san babban matsala duk bai ka ce kai ka ja da Allah ba. Ai ba dai su za ka koma baya 2019, billahi allazi la ilaha illa huwa, da Abdulaziz a jam'iyya da yanzu APC ka gwamna, da koguna a gwamna. Amma saboda bai isa ba, ba bakin kowa yake ba ga yin gwamna, Allah ya gwada mai ba kowa yake ba. An bar wasu abubuwa na gaskiya. Duk G8 ɗin da an kai faction ne cikin APC gaba ɗaya, kowansu ya ta ga bisa ba su yadda da matsayin da Abdulaziz yake bisa gare shi ba.
Kuma yadda ke.
Ya dage, ina an haka yi sai ta bari, saboda daga barin gaskiya sai bata. Kul haqqu aw alaika, ka faɗi gaskiya ko da kanka ne. Da Allah ya sa an yadda ya kamata, da har yanzu wallahi wanda duk Abdulaziz ka so da shi a gwamna. Amma da ba a yi yadda ya kaso, aka yi son zuciya. Wagga maganar da aka waɗi, duk yadda Abdulaziz Yari ya so dole haka nan za a yi, sai Allah ya ce shi adda dole, ba Abdulaziz Yari ba. Abdulaziz Yari ba kowa ba ne wurin Allah. Saboda ko yanzu wannan magana, wallahi in ba su dawo sun kai istighfari ga Allah ba, sai alfahari bai da kyau.
Gaskiya.
Ai duk wanda ya alfahari, shi ko Allah sai ya gwada mai cewa shi a alƙaharu.
So amma yanzu kai kana ganin tsab aka yi APC ta yi nasara a Zamfara.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. So nawa an kai? Gashi yana zanna an shi gwamna, an kai shi ba ma jam'iyya ta ba, an ka ba wata jam'iyya ta tabbata. Yanzu gashi an ɗauke shugabancin jam'iyya an ba Matawalle saboda shi ya cancanta, an ka bashi, ta tabbata. Yanzu gashi an yi kwamiti na riƙon ƙwarya da ta da ta tsina zuwa da ta tabbata ita kuma an ka zo an ka tabbatar da su, jam'iyya ta fara aiki.
Wai ba ku To.
Dama bai kamata a bar vacuum ya yi takin wani lokaci ba, dole a cike shi.
Ya za ka tsammanin an zo da tsari na gaskiya, da tsari na kyautatawa, da tsari na mutuntawa, ana mutunta ka, ana girmama ka, shi akwai ma da an kai magata irin Abdulaziz Yari?
Ita amma abin da suke
Akwai wanda an kai magata cikin wagga tahiyar
shi ya ma APC gata don Zamfara an kahe Kusan in ka cire shugaban kasa shi ya ubanta, haka suke faɗa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. APC wanda sun kai mata gata talakawa, kuma cutar su an kai wallahi. An kai sanadin an she musu mandate 2019, kuma ba wanda ya jagoranci sanadin an she mandate din APC Zamfara sai Abdulaziz Yari. Akwai ma haƙƙin mutane kan shi, in ba a yahe mai ba akwai matsala.
Subhanallah.
Saboda haka babu wata hujja ta cewa gwamna Matawalle ya shigo APC haka yi jayayya, bancin a zo a haɗa kai da ƙarhi da ƙarhi a haɗa a ciyar da jiha gaba. Wannan al'ummar talakawa sun ji daɗi, middle scholars sun ji daɗi, politician middlemen sun ji daɗi, first class politician namu kuma duk sun appreciated. Because in ka diba statistic, ai can da ana cewa G8 da G1 ko gona G1 shi ɗaya nan G8, to ka auna G8 ɗin nan ka gani gaba ɗaya mutum nawa sun ka zo sun ka yadda da wagga ta.
Ƙwarai ku. Ina ganin su can ɓangaren su yanzu suna da akwai shi Koguna, akwai Kabiru Marafa, akwai Dauda Lawan, akwai Sagir Hamida, har yanzu akwai sauran huɗu.
Ka san duk da aka cewa akwai
Don mun gama mu da yau tare da shi ɓangaren gwamnati, muna ganin kila ya bi.
Eh, shi ne ka son ha gane. Ai in kana ai abin da aka bi jaya, duk da haka waƙa jiya wata magana banda Kabiru Marafa. Shi kai ne jaya da yake da Abdulaziz zai ci gaba da bashi goyon bayan abin da aka bashi, a ci gaba da bashi saƙon nan da aka bashi, a bashi ya kawo guso, shi ne kenan, saboda bai da zai yi. Duk wanda a tare da shi yanzu wanda ya yi resurrecting ne shekaran jiya bayan an yi shirin da an kai. Ah, ba mu yi program da kai ba, wani dokta wane ne?
Mikaelu Bara.
Ba mu san shi gidan siyasa ba, amma sai mun ka je wakilin Kabiru Marafa yana kare Kabiru Marafa. Duk ina yaran Kabiru Marafa? Sun wace.
Gaskiya wasu Sun koma su bi Matawalle.
Sun bi Matawalle. Matawalle ya kakkaɓe shi yadda ka san sun gebe da heheke.
Subhanallah.
Wallahi tallahi sun ge mara heki ya yi Kabiru Marafa gidan siyasa yanzu a Zamfara. Sun ge mara heki ya yi Kabiru Marafa in dai gidan siyasa ne a Zamfara. Yau da ka ji to wani kaskanci abbi ma Abdulaziz Yari ba. Ni abbi ni wallahi in ni nimma Abdulaziz Yari kaskancin da Kabiru Marafa mai ban koma in bi shi wallahi.
Ita ai ka san siyasa ce.
A'a, za mu shirya, za mu yi mutunci da abun, amma dai ban iya koma kuma in yi zanne haka na yadda yake yanzu yana ta wani zumbulle. A ba shi ba.
To.
Ana zargin kuna yunkurin tunzura shugaban jam'iyyar a matakin ƙasa da su kori sanar da ya kori Sanata Kabiru Garba Marafa a cikin jam'iyyar APC. Kuna ganin wannan zai haifar wa jam'iyya kuma dai ɗa mai ido?
A'a, na faɗa miki har da kunnuwa wallahi. Ai shi Kabiru Marafa shi ka ƙoƙarin Shi Kabiru Marafa shi ka ƙoƙarin korar kai ne cikin jam'iyyar APC.
Ba ku tunanin zai koma koma baya?
Abdulaziz Yari ya yi kwamiti sun kore APC a wani lokaci. Bancin da sabunta rijistar gada an kai yanki rijista, wallahi da ba dan jam'iyyar APC ba ne, don korarre ne daga jiha. Saboda haka ga abubuwa ne na rashin kyautawa da rashin da'a ga shugabanni shi ke sa bai ba wanda ya tunzura shi, shi ka tunzura, yana cewa zai kai shugaban jam'iyya kotu, yana cewa zai kai jam'iyya kotu. Babu wanda yake attacking Kabiru.
To su suna ganin ai kamar kuna karyawa ne ba gaba.
A'a, mu duk abin da mun kai bisa doka ne. A'a, wani ƙarfin gwamnati zai sa ka ce ka soke da sai ya ce kwamishinoni ne suna nan, advisors suna nan, kowa na nan, kuma su shigo ko su yi ko kasu yi. Babu inda an kai haka. Kuma duk inda an kai sai an aika goron gaita sai in sun ki zuwa. Yanzu misali irin Kano da aka je wurin ba da sanda ta sarki, kowa ya ga Abdulaziz Yari da Matawalle in a very good abun nan. Ai manganu masu kyau da an koma su wa'annan yan koren su Kabiru Marafa, saboda suna ganin kamar kasan Kabiru Marafa ya zo ya yi ma Matawalle, yana shiri da Matawalle, an fara abu arziki, ya yi halin shi an kaɓata. To yana ganin yanzu in Matawalle, yan Abdulaziz Yari da Matawalle sun ka shirya, shi he has nowhere to stay. Ba haka ba ne. In kana da relevance kana da shi, in ba ka da shi kowa ka faɗa babu yadda za a yi kai wannan relevance din. Saboda haka ni shawarar da zan bashi, ya koma makaranta ya biɗo ya koyo siyasa, saboda ta ɓace mai wallahi wadda yake is outdated, is analog.
So amma yanzu ana raɗe raɗin yana tattauna da PDP, ba ku ganin za a yi muku, za su yi forming wani alliance kuma yanzu da Martin?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
No, wannan political option ne.
Ai, na sani, na tsaya ka ji. Ai shi ita ga al'amari na duniya, in kana da babban duci da ƙarami, ko wani tane da aka yi dan yaƙi, inda za a jeho ƙarami a jeho, inda za ka sannan babu magana wadda aka ɗauka ƙarama ko mara muhimmanci. Ko Wace magana mai muhimmanci ce. Sai ga in ka je na bari kila da ma ai can ya kasan koma. Kila ra'ayin shi ne, amma dai ba wanda ya zo ya mai wani abu wanda in dai ba dai son zuciya ba, kamar yadda na faɗi. Son zuciya mutum ya ce sai yadda ya kaso, ko da yadda ya kaso nan ba daidai ba ne. To ina shaida maka dole sai an samu matsala. Amma ka bi abu yadda doka ta tanada, komi kamar yadda nace akwai rules of engagement. Siyasar nan tana tare da kundin tsarin mulkin ta wanda ya ba da tsare-tsarenta. Kuma kundin tsarin mulkin ga akwai na ƙasa, akwai na jam'iyya. Kowane ba ka tunanin wa'yan ga mutanen duk su taru a ce kowa son zuciya ya kai.
Bai yiwuwa.
Magana ta gaskiya. Amma saboda mutum bai son gaskiya don wani personal interest, ai kamar da kai magana ce, siyasa ba ta uban kowa ce ba, ta kowa da kowa ce. Ba mutum guda wanda zai cewa jam'iyya ta shi ce. Duk ɗan Najeriya wanda ya shekara 18 ya tayar membership na party, in dai ba dual membership gare ka ba, kana da membership na party, to ɗan jam'iyya haki, kana da dama a yi duk abin da aka yi a dama da kai cikin gidan jam'iyya. Kuma in ka so ka bar wancan jam'iyya, radda ka bar ta ka dawo ga da kai da wanda ya shekara 100 duk ita ce. Yanzu nan mutum zai zo ya musulunta, ya shiga musulunci, duk abin da ya baya ba nashi ba ne.
Allah ya fi
Yadda ya shigo musuluncin na haka za a ɗauke shi a ci gaba da shi a matsayin wanda kai da an kahe ka cikin addinin musulunci. Haka is the same da harkar siyasa. Wanda ya shigo ta yanzu za ka aje komi da ba taɓa yi ba. Shi yasa in ma banda ba haka ba a irin wannan abun, kamar yadda haka cewa ai saboda siyasa ne an ka shirya Kabiru Marafa da Abdulaziz Yari. To ai saboda irin haka ne ya aje duk abin da ya can baya, an aje shi an dawo sabo abun nan. To dole ko yanzu haka za a yi a aje wa'annan abun a dawo a rungumi gaskiya, a rungumi sulhu, a ciyar da jiha gaba. Amma ina son ka sani duk yadda an ka so a yi tungwila ga wagga tahiya, saboda gaskiya bisa ga yadda Matawalle ya tsaya a yi adalci cikin wannan al'amarin, insha Allah Allah ba zai bashi kunya ba.
To,
Da ya sa son zuciya da ni kaina na ce akwai matsala, ana iya samun matsala. Amma yadda yaka consultant din masu ruwa da tsaki. A yanzu misali duk cikin da ba abun da ake sai Abdulaziz Yari shi abba, shi a shugaba ga Kabiru Marafa, shi a shugaba ga Jaji, shi a shugaba ga wa an ka kira su balle Abdulaziz Yari, ai sai dai in yaƙi zuwa. To kuma ana haɗin ana kiran bai zo, to kuma sai a ce abu ya tsaya don mutum guda bai zo ba. Amma ina shaida maka he still coming insha Allah.
kana da yaƙini.
A zai zo, zai dawo insha Allah.
To amma akwai raɗe-raɗin da ake cewa in kun gama wannan kuka tsaye, kuka samu, kuka saita gidanku, za ku yoyo mataimakin gwamna za ku tsige shi. So wai kuna ganin za ku yi ma PDP bugu biyu ta ƙyale ku, ku ɗauki mandat ɗinta ku tsallaka wata jam'iyya kuma ku zo ku tsangwami mataimakin gwamna wanda ce bai hita jam'iyya ta.
A to yanzu ni wa gare ka na fara ji za a waiwayo a cige mataimakin gwamna.
Akwai wa'in ga raɗe-raɗin suna yawo.
Ok, to ba su kawo garan ba.
To amma me zai faru, me makomin mataimakin gwamna? Don mun saba ganin irin haka in an yi canjin sheka za ka ga za a yi sidelining nashi. Ba a ce mai in ba a ce mai in, amma kuma ba a komi da shi. Shi yanzu mataimakin gwamnan mu na Zamfara, ya kake ganin zai iya surviving cikin wannan tsarin siyasa?
To kamar yadda nika so, kamar shi dama deputy gwamna ai duk inda deputy yake spare tire ce, ba sai an faci aka ɗaura ta ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Eh? Sai a matsayin shi na deputy gwamna na ji bayanai ne ya ce bai da matsala da shugaba da mai gidan shi Matawalle. Har yau ban ji sadda Matawalle buɗe baki yayi maganar Mahadi ba, ya ce ga matsala ta da Mahadi ba.
Ce ga matsalar shi ba gaskiya. Bai taɓa ba.
Ba ita a gaban Matawalle Maradun ba. Ya za a ciyar da jihar Zamfara gaba? Haka in dai misali Mahadi zai bi polisin Matawalle na ciyar da jihar Zamfara gaba, ban tunanin akwai wata matsala. Amma in kan ya saba na ƙoƙarin yin kawo tsaiko ga harkar ci gaba ga jihar Zamfara ko wani a sami wani yankan baya ko kuma wata matsala ga especially issue na tsaro ko issue na zaman lahiya ko issue na ci gaban jiha, to wannan na san za a samu takin saka wanda ko da ko ana jam'iyya guda aka samu irin wannan Matawalle ba zai ƙyale ba.
Ko wata jakar baya haka.
Saboda hakan gani ban ji wata magana mara kyau game da Mahadi ba daga bakin Matawalle, ban ji daga shugabanninmu ba na cewa misali za su zo su cige shi. Sa hasali ma dai ba ta tashi aka yi ba.
Gaskiya.
Na san yanzu ana ƙoƙarin a saita gida, kuma gida bakin gwargwado ya saitu saboda duk waɗanda adda haƙƙi za ka ga shugaban gwamnonin APC da shi ake duk abun da ake yi, irin dattijon arziki Yariman Bakura za ka ga duk abun da aka yi za ka gansu sahun gaba, irin su Sani Jaji za ka ga su duk dai wanda za ka ga da cewa ana magana ga da shi su yanzu ji irin Manir Dan Ali tun da aka wara suka ce su ba su Mansur Dan Ali tsohon ministan tsaro, duk stakeholders ne cikin harkar nan, irin Sadiya Umar minista, duk sun zo sun ba da goyon baya a zo a raya jiha gaba.
Mansur Ali. Mun ga Mamuda Mayo.
Yanzu ka ce kaga tsohon gwamna Mamuda, dattijon arziki.
Ga tsohon gwamnan Mamuda. Mun gan shi yau.
Ba shi yiwuwa a raya jihar Zamfara ba gan shi ba. Ba za a tsaya wurin jayayya ba. To kai na yiwuwa a ce duk ga sun haɗu wuri guda ana ƙoƙarin a ciyar da jiha gaba. Wallahi al'azim Abdulaziz Yari ba zai yadda a ciyar da Zamfara ba yana can zalla ba.
Gaskiya. To.
Jam'iyyar PDP na yunƙurin maka mai daraja gwamna a kotu bisa zargin cewa ya yi mata butulci. A matsayinka na masanin shari'a, ba kwa ganin wannan matakin zai iya haifar muku da koma baya?
Wannan ta PDP ke san akwai abun nan, ba wanda zai samu irin wanga dama ta kucce mai bai magagi ba. Ai magagin mutuwa ne suka yi. Ke san in za a mutuwa ana shure-shure, amma duk bai hana mutuwar. To wa'yan gama maganganun duk bai hana mutuwar PDP. Rayuwarta Matawalle. Matawalle ya batta suna magagin mutuwa saboda zuciyar da ta raya PDP ta an cire ta. Saboda hakan ga so komai suna ya faɗi.
Amma su suna ganin ya musu butulci ne.
A'a, ba butulce musu, ai taimakon su yayi. Ai cikin kashi 70, kashi 90 na mutanen PDP suna biɗa yadda za a yi su batta don sun san ba wai daidai ba ne yin ta ba, nan ba ita bace a daidai. Suna biɗa yadda za a yi da mutum ce ce ga wallahi mu da mata ishe mu za mu bi ka mutum. Faɗa min mutum nawa an ka baro PDP yanzu, mutum nawa mutum ya baro? Su huɗu ne cikin mutum miliyan 3 an ban mutum huɗu. To mi mutum huɗu ba ɗaya biyu uku ko biyar ba a kai balle a ce 10, su huɗu ɗaya an ka baro.
Da su da magoya bayan su ko?
A ina suke magoya bayan? Duk kowa ya biyo Matawalle, su huɗu an ka baro. Yanzu ne in sun samu wasu magoya baya za su samu.
To ai ganin ake kamar don kun san ba za ku ba ku taɓa komi ba shi yasa kuka yi tsalle kuka
Yanzu irin su haka suke cewa kun
A'a,
dawo APC.
kasa taɓuka komi, kun kashe PDP sai kun ka
ina, ina, ai
Kuma kuka yi tsalle
tsallaka.
ba kashe, ai tsaka ji.
kuka hauro katanga ma.
Abinda ma suke cewa wai sai kuka zo kun isko wani ya riƙe abushi da aljuhun shi yana funding ɗinta, kuma kuka son ku shiga da ƙarfi da yaji saboda ku kun kashe taku shekara 2
Eh, eh, a'a, ai abin da Matawalle da ya raya PDP da ta zo mace take. Ai ko takara in kan lura tun yadda an kai, inda Matawalle bai ma jajirce ce zai takara ba, kuɗin takara ba a samu wannan shekarar. Da an yi abin kunyar da ba taɓa yi ba a ce PDP ta rasa ɗan takara a jihar Zamfara.
a jihar Zamfara.
Matawalle ce shi ya san mulki Allah ka ba da shi. Ya kori ya ta yi. Tun wasu masu ganin ma shirme ne suna cewa yana ɓata kuɗi ne ya yi ta yi. Ashe ƙuri'un nan nahi ɗan kaɗan mai albarka su ne.
Gaskiya.
Kaɗan mai albarka shi azzaɓin Matawalle. Ka san ba a bashi gwamna ba sai da an ka ce duk ƙuri'un APC nan da an ka haɗa To babu su kenan.
Sun zama wasted a turanci. Babu su.
To tun da babu su kana da ka ce an anshe, sai an ka ce wa'annan ƙuri'un wa'anda an higher board to su an masu albarka.
180,000 ɗin nan.
Duk albarka ce muke ciki.
So wato ba yawan ba albarka.
A albarka to ai abu komai yawa da in bai da albarka aikin banza ne. Ai albarkan nan da Allah ya sa cikin ƙuri'un nan na Matawalle to ba ƙaramin albarka ba ce. Yau gashi sun albarka ta haihu ta zama ta haɗe da PDP da APC duk ta zama abu guda. To kaji inda albarka take. So hakan ga Matawalle bai ci amana PDP ba, taimakon PDP yayi.
Wa'in sun kai shi kotu ya zai yi?
Ai an ka ce kotu.
Don abin da kowa ka tsoro barista honorable, abin da kowa ka tsoro.
Abin tsaya bari in faɗa maka. Abinda Supreme Court ta ce kamin judgment din ma ai banci wani abu da ya kamata mu sa lokaci mu yi hashin bakin shi.
Eh. Ya kama gaskiya za mu baka wani awa kai mana fashin baki.
Eh, zan maka hashin bakin shi, ina da shi turance mun fassara shi da Hausa kuma.
To don Allah mu samu time cikin weekend sai ka fassara mu al'umma shi.
Ka gane ko? Yawwa, mun fassara shi da Hausa.
Na.
Abinda kotun kolin ta ce APC ba su shiga primary ba.
Na.
Abinda allaihin APC wanda ya sa an ka zaɓen ƙuri'unsu sun ka zama wasted vote, rashin yin primaries.
Na.
Wanda yake you cannot, in ji Lord Denning yake cewa you cannot build nothing on something, something on nothing.
On nothing a turanci wato baka gina abu sama abin da babu.
Eh, abin da babu, in ji Lord Denning wani masanin shari'a.
Na.
To shine APC ta yi. An kare duk hayaniyar da an kai buyagi ba a yi primaries ba. In ma an yi ba a yi bisa ka'idar da INEC ta aza ba, wanda yake ita dokar zaɓe.
Da dokar zaɓe.
Saboda hakan ga sai aka ce tun da dai ba ta yi primaries ba, to duk abin da ta samu ya rushe.
To sai hukunci ya ce mi gaba?
Sai hukunci ya ce jam'iyyar da ta samu ƙuri'a mahi rinjaye baya ga wa'yan da an karo shi a bata zaɓe, a ba ɗan takararta.
A bayan takararta. To su yanzu abin da suka jayayya cewa me zai faru idan ɗan takarar da an ka ce a ba jam'iyyar shehita, shin mandate ɗin na jam'iyya ne ko na ɗan takara?
Eh,
Don abin da suke cewa ai baka zama gwamna dole sai ta jam'iyya.
Don ita jam'iyya ta ka sponsorin naka.
Yawwa, jam'iyya ta yi sponsoring naka. Yanzu ka taɓa jin an zo an ce the executive governor of Zamfara State kamin Matawalle ya dawo APC, a ce PDP the executive governor of Zamfara State?
Babu.
Sai dai a ce Bello Matawalle the executive governor of Zamfara State.
Ba
Sai hanga ai shi ya executive din, kai shi ya taho ce party na can ta yi sponsoring din shi ya dawo nan. Ah, ai kamar jami'a ne ta ba kuɗi ka ka yi PhD, in ka dawo ta yi sponsor ɗin ka yi PhD, za ce zo za ka karanta min shekara 3, daga nan ka tafi duk inda za ka taya. In kuma ka tahe ka ba tare da wannan ba, sai su ce ka tahe suna to makaranta adda PhD din ko kai da ka tahe ka yi shi.
PhD.
Sai haka gwamna shi a gwamna. Shi yasa an ka ce in gwamna ya cross carpeting zuwa wata jam'iyya, Ya tafi da mandate.
ya tafi da mandate.
Amma an ka ce dan majalisa, sai an samu crisis misali suka iya tahiya, wanda yake ana iya zuwa kotu a yi ta jayayya. Kuma ko kotu za ka tahiya, gwamna yana da abun da doka ta bashi na kariya.
Immunity.
Immunity. To ya shi za ka gwamna shari'a da gwamna Matawalle ya tahi. Kuma Matawalle yanzu da ya tafi, tsaya ka ji.
Za su dogara ga immunity kenan yanzu cewa ba To.
Na ɗaya kenan. Na biyu, abun da zai sa ba su iya challenging gwamnan Matawalle, da Matawalle ya zo into an existing party, that is APC, is registered party, kuma tana ta cika duk ka'idodin INEC, an ba ta certificate, is registered. Amma yanzu misali da Matawalle ya zo ya ce ya kirkiro jam'iyya KKK, ba a mata rijista ba, da yadda kamfin sai ya koma shi a gwamnan KKK, ya zo nan Zamfara a buɗe ofis a ce ga sabon jam'iyya KKK.
kuma ba a mata
To wannan sai ka bi ɗaya naman da ɗinka yake PDP su sake wani gwamna. Amma yanzu ka ai ya bi doka daidai yadda aka cross carpeting. Sai hakan ga in sun ka te kotu, dama akwai abin da ake cewa rabon kusu kwaɗo bai hawa sama. Lauyoyi na nan zanne suna jira a kawo musu brief, sai su caɓe su anshi miliyan su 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 ƙare abuwa su surutu kotu a ce kuma mutum da shi a gwamna babu.
Kamin ta yi ma tambayar ƙarshe, ni na so in yi ma wannan tambayar.
Na'am.
Akwai masu hasashen cewa duk dai wannan rigimar da ake yi, talaka ne zai wahala, domin tabbas daga lokacin da mai daraja gwamnati canza sheka har zuwa lokacin zaɓe, rigingimun siyasa ne kawai zai fuskanta. Na ɗaya, yanzu PDP za ta kai shi kotu, akwai yiwuwar shi distinguished Senator Kabiru Marafa kotu ya da shi, a yi ta ja in ja. Matsala yanzu ta daidaito cikin jam'iyya da rikicin rabon mukamai in aka dawo. Sannan duk abin da bai yi ba a 2021 ɗin nan, 2022 ita ce political ya ce za a yi primary cikin watan September 2023, zaɓe ya zo. So shin ina makoma shugabanci da samun mu mutane roman demokradiyya?
Talaka, mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode ma alhamdulillah, alhamdulillah. Wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. To muna ƙara gode maka Allah bisa ga ni'ima da ka ba mu ta tunanin da ka hore mata ya dawo APC. Godiyar mu ta farko ga Allah subhanahu ta'ala. Ina shaida maka, duk wanda zai tai kotu, Matawalle bai zuwa kotu, lauya za a tura, ana can kotu ana shari'a, yana ne yana aiki. Babu aikin da zai tsaya da Matawalle zai sa ya hana ya ci gaba da aiki.
Na ganin zulumin makoma shari'a.
To ai shi Matawalle ya riga ya yi rule, ya riga ya yi zero mind din shi, al'amuran shi na ga Allah.
Kenan.
Tunda ya riga ya taro match.
Abinda Matawalle ya faɗi cewa shi guri ne ya cika, ya ce in akwai abin da zai iya sa shi ba wai jagorancin ja shi, in an ka samu abin da aka buƙata, shi buƙata ta biya. Saboda hakan ga har gobe na sai yana nan kan wagga magana, zai dawo ya ci gaba da yi talakawa aiki. In mutum na da jiha ta kotu kuma ya kare daga nan har kai har review an kai na shari'a da an shi gwamnatin ga ta Matawalle Allah ya kiya. To wallahi daga nan har a ƙara farko a zo review, in Allah ya babu wanda zai nasara kan Matawalle. Kuma ayyukan da nika faɗa maka yanzu ne Matawalle zai ayyuka.
Saboda yanzu a samu
Shi yanzu ka san ayyukan da an ka ɗauko sabbi waɗanda suna nan an ci gaba da su, babu abin da ya tsaya. Haba, na yanzu aiki yake.
Ya tambaye ki sai mu rufe.
Wasu daga 'ya'yan jam'iyyar ku tsohuwa ta PDP da kuka tsallako tare da zuwa jam'iyyar APC suna zargin cewa wannan gamayyar da ake ƙoƙarin yi ba za a iya musu adalci ba, musamman wurin rabon mukamai.
Ito ke ga kamar yadda muka fara cewa wani duk yadda aka yi wani sai ya ga ba a mai daidai ba, wani kuma duk yadda ta ya mutse sai ya samu. Babu wanda ka cin babu wanda ka cin rabon da ba nashi ba.
Sai dai ya kasa samun abin da yake so.
Yau ko Matawalle bai dawo APC ba, inda yake can bai samun komi wallahi. Kuma da Matawalle ya dawo na abin da an nashi sai ya biyo ya same shi. Sai hakan ga abin da nake kira ga 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC waɗanda aka dawo tare da su, mu mai da komi ga Allah. Duk abin da arabin mutum zai dawo gare shi.
Kuma waɗanda ki ji suna waɗannan maganganun, duk inda suke dama biyan mukamin suka yi, ba wai ra'ayin ci gaban al'umma suka yi ba. Saboda haka kaɗan kaɗan za su bayyana da kansu har a gane su, amma ya fishin out ɗin su cikin al'amuran al'umma.
Siyasa.
Al'amuran al'umma.
No.
Za ka ga ana siyasa da su, amma ce ai wani shi haka ne ɗaya sani, wani mukami ya kazo, wani a'a, ko baka samu ba, kawo shawarwari da yadda za a ciyar da al'umma gaba. In ka samu kuma, kai kuma ka taimaka mu inda ba su samu ba, dan abu ya lawanta ya kai ga wasu yadda ya kamata. Saboda kan ga wannan abu adalci ne. Misali, kamin ma a ɗauko batun wankan na, ai an sauke executive council kuma an sa su. Za ka koyo shi wani abu, wani ma ko da an kai mai kwamishinan ga mutane har sun yi mamaki, ya za a irin wani a ce an mai kwamishina da ana ganin bai cancanta ba. To ɗanin da ya yi na wannan ɗanin ai ya ɗana, bai bari wani ya ɗana.
Wallahi. Wata 18.
Saboda hakan gani ban ga laifi ko baka samu ba, haka Allah ya hukunta. In ka samu, haka Allah ya hukunta. Amma al'amura a mai da su ga Allah, babu wanda ka cin abin da ba rabon shi ba. Wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk wanda bai yarda da haka ba, to akwai matsala.
To, me
Matawalle shugaban mu haka yake, mu ma muna biye da shi kan haka.
To yanzu me makomar jam'iyyar APC a wayannan rigingimu a taka mahanga, kuma me ya kamata a yi?
Eh, a tau mahanga, duk abun da zaman lahiya bai kawo ba, tashin hankali bai kawo shi. Ni har gobe ina bisa kan a zanna, duk mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi, a zo a zanna a haɗu wuri guda domin a samu fahimtar juna, a ciyar da jam'iyya gaba. Kuma ina tuna ni na yau ga magana da mai girma Matawallen Maradun, verbatim muka yi magana, ba wai wani a tsakaninmu ba. Ya ce abin da yake fata, wa'yanga da sun ka shigo da mun ka same su, mu riƙa su tamka abu guda. Ya ce in muka yi abu mu'amala mai kyau, shi zai sa su ji daɗi, su fahimci babu wata cutarwa tsakaninmu da su. Saboda hakan ga ni har yanzu ina bisa wannan. To ya za a hau bisa wannan? To sai an fahimci juna, an zanna, an tattauna. Amma kuma ba shi zai sa wai a rena mutu, a rena shugabanci ba. Dan ana ƙoƙarin a zanna a fahimci juna. In an ka zo akwai bagiren da in an kai ba a zo ba, wannan kuma sai a ci gaba da tahiya. Dama shi yasa ga sallah za ka ga in lokaci an haƙara minti 5 liman bai zo ba, akwai na'ibi, kawai sai a buga sallah a tayis. A ba a jira.
Ba a cewa dole sai na
A ina, ita rayuwa ai ba a jira, ba a ba da vacuum. Yau gwamna na mutuwa, gobe ana sa wani. Gwamna ya shigo, sabon shugaban jam'iyya ya ansa, babu tun a tsaya aiki. In mutum bai zo ba, za a ci gaba. Kuma in sun ka zo sai a gwa matsa, ai ana yi ba ga sahun sallah ana matsawa ba, ana dan matsa amma za sai ga an cika sau, kuma an hisan sahu ma ka hada na gugu ka hada har wani abu sahabbai ana cewa hannun rigar su nan ya fara gogewa saboda mace.
Ƙwarai ko ana ta matsawa wasu su shigo.
To ai sun zo duk sai a matsa a ci gaba da ta, ai wanga daidai ne.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Surajo Usman Haske, jigo a jam'iyyar APC kuma ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasar gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, a wannan tattaunawa da muka yi ta shirin muna da wacce kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Honorable, muna godiya da ka samu dama muka karɓi wayannan, muka naɗi bayananka masu inganci, kuma al'ummar da ke kallon ka kai tsaye da wanda za su kalli shirin nan bayan an koma kammala shi, ana fatan za su amfana kuma za su faɗaku akan wasu abubuwa da kai mana tsokaci nan na wayar da kai. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo, ni Anas Sani Anka da kuma abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad da ke ce muku ma'assalam.
Allah sa.